Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, sai ka danna alaman ƙararrawa, domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.
Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna A Bakin Aurenki, wanda Finat Jafar ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Jafar ya dawo gida wurin Bintu har ya tadda wayarta ta kawo haske, ya ga chatting ɗin da suke yi da wata. Za mu ci gaba a episode 12. Da azama ya miƙe zaune don ganin chatting ɗin. Bintu ta ce, "Ha, tugu dai kamar kullum na yi, sai dai na yau mai zafi ne, don jiya an bani sa'a har gida. Take ina faɗin ta fita ya danna mata saki, baiwar Allah har da ɗan guntun wa'azinta ta mun." Ta yi dariya. Shining Star ta ce, "Ina ma zan iya irin wannan sharrin naki da na huta, sai dai tawa ta san ta kan duniya. Ina mata take dawo min da abuna." Bintu ta ce, "Ba gari ɗaya muke ba, da wallahi ta ci ƙarya. Ni zan baki maganin 'yar banza." Ya Allah. Kai shafo cikin ranar jiki, hawaye na zuba. Da sauri ya danna previous chat, sai ga ta kamar an jeho ta da buta a hannu tana zara idanu na munafukai. Sam bata ji ko dirin mashin ɗin shi ba, sai arbawa ta yi da takalman shi. Da dukkan hannu biyu ya dafa kanshi yana hawaye. Me zai ma Bintu ya huce da bala'in da ta jawo mishi? A hankali kalaman Salma ya dawo mishi. "Allah ya biya ki da daidai abin da kika mun, Bintu. Ki sani sharri kare ne, ko yayi nisa zai dawo gun mai shi." Gashi tun kan a kwana ya dawo ma Bintu bata shirya ba. "Ka dawo? Yaushe ka shigo? Ban ji shigowar ka ba." Da ina take maganar. Ganin yadda hawaye ke ɗiga a ƙafafun shi ga kuma wayarta a hannun shi, ta san yau ƙarya ta ƙare. Ido ya goge kafin cikin nutsuwa ya ajiye wayar kan gado ya kallo ta. "Tabbas kin yi nasarar raba ni da dukkan farin ciki na, Bintu. Kin yi nasara. Ta nan kam na san kin ma Salma fintinkau, don ita ba ta sharri. Na baki dukkan wata amana, kin mayar da ni shashasha. Kin nuna yau abin da Salma take gudu a kishiya, wato makirci. Amma ki sani, wallahi, wallahi, wallahi uku yadda kika yi sanadin ɓallewar aurenmu da Salma, kin yi naki. Kamun nan za ki ji jiki kamar yadda kika sa ta ji tsawon zaman ku." Kan tai kwakwaran motsi ya harɗo ta ta ko'ina, mari yake bata iya ƙarfin shi, tana ihun jama'a su cece ta. Sai da ta tabbatar ya ɗaga wuta don mari kamun yana haki ya nuno ta. "Ki je ke ma, na yanke igiyar aurena da ke kanki har guda uku. Tun kan ki kwana maganar Salma ta karɓi gun Allah." Ihu ta saka tana ba shi haƙuri kan ta daina. "Dan Allah kar ka sake ni." Hanyar waje yana sa waya aljihun shi. "Ki tabbatar baki ƙara awa ɗaya cikin gidana ba, don saki uku na furta." Waje ya ja ya tsaya a zaure tamkar wani yaro, ya rushe da kuka mai tsananin ciwo. Ya yi kuskuren da da ƙyar ya gyara shi cikin rayuwar shi. Ya yi kuskuren da ya bari Salma ta yi mishi nisa. Ya yi kuskuren ƙin karɓar shiryuwar Salmansa. Tabbas ya tafka babban kuskure a rayuwa. "Allah ya isa tsakanina da ke, Bintu. Ubangiji ya yi ma Salma sakayya a kanki daga yau har ranar sakamako. Allah ya isar mata cikin sauri." Ganin hakan ba mafita bace gare shi yasa ya ɗauko waya, hannu na karkarwa zai nemo Garba. Ya ga kiran Anty A'i na ɗazu. Garban ya kira, dole a yi wacce za a yi. Auren shi da Salma mutuwa ce kaɗai za ta raba. Da Allah ya haɗa shi cikin muryar kuka kan ya zo gidan shi yanzun nan. "Isha'i ake kira fa Jafar, don Allah ka zo, in baka zo ba komai zai iya faruwa." Ba a fi minti 10 ba ya zo. Fatattakar arziki ya yi ma Bintu ta bar gidan, ya rufe ya faɗa mota. Da tsananin mamaki yake kallon abokin nashi. A iya abotarsu bai taɓa ganin ko da hawaye na Jafar ba, bare kukan shi mai sauti irin haka. Dan Jafar namijin duniya ne, jarumi kuma jajirtacce, ya san komai ya sa shi kuka a yau ba ƙarami ba ne. "Gidan Aisha za ka kai ni, yayar Salma." Baki sake yake kallon shi. "Yayar Salma kuma?" Ido jajir ya kallo shi ba alamar wasa. Dole ya tada mota suka ɗau hanya. Waya ya mata kan ta fito yana ƙofar gidan. "Malam, mijina ya fita, ka yi haƙuri." Ƙit ta kashe wayarta. Yau Anty ta ɗau zafi ya sani tabbas kuma Salma na gidan. Murfin motar ya buɗe a fusace ya fice, Garba na kira. Ƙofar a buɗe take, kawai ya tura ta shiga. Nufin shi a ɗaure shi bayan ya ga Salma. Salma Salma a tunzure Anty Ai ta fito a falon don tsayar da shi shiga mata falo. Yadda ta gan shi bata isa hana shi ba ganin Salman, dan gwiwa biyu ya zube gabanta tamkar ya ga Salman. Hanyar ta bashi ba musu, da zafin nama ya miƙe ya shige falon. Bata zata ba ta ga mutum a kanta, da sauri ta zabura ta miƙe tana kwaɗa kiran Anty Ai da sauri. Bata nufa ba ta ga mutum zube a gabanta kanshi a ƙasa, ido ta rintse tare da kawar da kanta. Ko kaɗan ba ta son ƙara ganin Jafar a rayuwarta abadan. Juyowa ta yi da niyyar surfa mishi ruwan bala'in da ba shiri zai bar gidan, sai dai me, da tsananin mamaki take kallon shi tana kallon Anty Ai. Hawaye yake malala a idon shi kamar wanda ya rasa jin daɗin rayuwar shi. Abin gwanin ban tausayi. Jafar, kuka ma? A na me to? Salma, gani gabanki a matsayin wanda ya tafka miki laifi cikin rashin sani da kuma sharrin Bintu. Salma, ki yi haƙuri, wallahi I'm really really sorry. Kar ki bar ni dan Allah, zan tagayyara Salma, zan zauce. Sharrin Bintu ne, kuma ita ma ta amshi hukunci dan na sake ta kamar yadda ta jawo mana. Please Salma, forgive me. Wallahi I can't live without you anymore. Ki tausaya wa mijinki, uban yaranki. Baya ta ja da sauri ganin yana ƙara kusanto ta. Da sauri Anty Ai ta yi waje jin kuka zai kuɓuce mata. Dole haka za ta kasance da su Salma ranar rabuwa, rabuwar da ba a da tabbacin za a dawo ta. Tabbas tausaya wa rayuwarsu, dan a irin soyayyar nan ita ce ake kira mutuka raba. Gashi yanzu kaddara ta raba masoyan biyu. Kuka take yana yi iya ƙarfinsu, tabbas kaddara ta riga ya fata. Duk kuma yadda ka tsaya rayuwarka sai ka ga ba haka ya tafi ba. Tabbas ta Allah ita ce daidai. Baya ta yi ta zube kan kujera daɓar, duk sun yi kuskure. Kowa na da laifi, me yasa ma ta ce ya sake ta? Me yasa? Leɓe ta cije tana mai sa dukkan hannunta biyu zuwa fuskarta. Kuka kam yau har sun ji ba daɗi. A hankali ta ɗago tana kallon shi, ido yayi luhu-luhu. Duk ya maraice mata, hawaye na zuba. Ta fi tausayin kanta sama da shi. Ƙoƙarin magana take, sa'an ta yi suka sallama ita da mai gidan da ta yi waya. Fuska Jafar ya yi saurin gogewa ganin yadda abban Aslam ya sau baki yana kallon su. Bai yi tunanin abin ya kai haka ba. Kuka a gaban mace da zubewa gwiwa biyu? Lalle, ya san abin babba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar shi ma da ya faɗi bayan ya ji mai ke faruwa. Dole a je gida kowa ya samu labari don wannan ba abin a ɓoye ba ne. Ko da za a nemi sulhu, saki ya cike na uku, abin ya fi ƙarfin zama a nan Ayush. Za mu tafi da Salman, kai Jafar sai ku taho da abokinka. Har kusan 10 dare ana abu ɗaya akan zancen saki. Ka ce ka yi saki, ita ta ce ya zama uku, sannan kana zancen ai sulhu ko? Kai ya ɗaga da sauri, murmushi abban ya yi. Abin ya so ma bashi dariya, wato Jafar Malam Umar, wannan zancen ba zancen da za a yi wa sakwakwa ba ne. Kan Jafar ya dawo. Kai kuma idan baka tashi mu wuce ba zan mugun saba maka yanzun nan. Kana hauka ne? A wani gari ka taɓa jin an yi saki ɗai-ɗai har guda uku kuma ana neman sulhu? Ai baka fara ganin komai ba Jafar, ba dai zuciya ba za ta saka da na sani. Malam Umar, a yi haƙuri bisa wannan ƙaddarar da ta sauko mana. Zamani ne yanzu muke ciki da yara ba su ɗauki saki a bakin komai ba. Tashi ya yi yana ba wa abban Salma hannu kan ya kallo Jafar. Har yanzu sautin kukansu ke fita shi da Salma. Mu je ko? Salma ya ɗago ya kalla da sunkuyar da kai. Salma, dan Allah ki ba su haƙuri kar su raba mu. Kin san ba zan iya rayuwa ba ke ba. Abadan Salma, please. Kuka ta ƙara saka mai ƙarfi, tsaki Abba yayi ya karkaɗa riga yana nuno shi cikin faɗa. Hauka kenan wannan. Dan ko a musulunci Salma ta haramta a gare ka. Ta haramta har abada, dan kai kam ka nuna mana ba za ka taɓa iya riƙe aure ba. Saki tamkar wasan yara? Ita ma wancan wai ka mata saki uku ko? To ko aure Salma ta yi na faɗa maka ta haramta a gare ka har abada. Ka je ka ci zuciya. Da gudu Salma ta tashi ta yi ɗaki tana kuka. Haba Alhaji, abin bai kai haka ba. Kuskure ne kowa yana iya tafkawa a rayuwa. An ji bai kyauta ba, amma kar hakan ya sa ka mishi baki. Ka yi haƙuri. Haƙuri shine ya biyo ni yanzun nan. Wace iriyar hauka ce wannan kamar a jahiliya? Wani ya yi mishi sakin? Haka Jafar na ji na gani ya yi waje. Yana waiwayen ɗakin da Salma ta shige yana hawaye. Tun daga ranar Duk suka zama sakwa-sakwa. Barin Jafar da bai da kuzari, ga Abba ya sako shi gaba ta ko'ina. Dan har gida iyayen Bintu suka zo suka yi ma Abba rashin kyautawa akan yadda bayan saki uku sai da aka kumbura wa 'yarsu fuska har da ikirarin kotu. Da ƙyar aka ba su haƙuri don suka ɗebe kayanta. Ranar Abba ya yi takarci har ya ji ina ma da ya bar ma umman shi Jafar. Ƙila da bai ci karo da ɓacin ran shi ba. Sai dai ya ce kayan Salma ko sama da ƙasa za su haɗe ba mai ɗiba. Ashe ma in ya bari aka ɗiba sun rabun kenan. Jafar matsala. An yi ban baki, Abba ya yi faɗin ya dawo lallashi, amma Jafar ba sauƙi. Kawai sai Abban Salma ya ce a rabu da shi, dole in ta tashi aure zai bari a ɗiba da kanshi. Kullum ta Allah yana kan jelar gidan su Salma. A wata guda har kama ya sauya, ba aski, ba gyaran fuska, ya zama tamkar zararre. Sosai Abba yake tausaya mishi. Mama kaɗai ke shafa a idonta toka ta hana ya ga Salman, sai dai a bashi Mimi. Haka zai gaji har ya tafi, sai dai ta yi ta ganin text na ban haƙuri. Gobe ma zuciya zai dawo. Rayuwa irin ta kunci kam sun ganta a wata 4 da ta gabata. Salma ta sadu da sosai akan Jafar, don har yanzu shi yana kan bakar shi. Sam in kaga Salma ta sauya ta dawo shiru-shiru sosai. Kullum zaka same ta a ɗaki ko ta dukufa tunani ko tana kallon Mimi tana hawaye. Salma gefe ta yi da sauri da kanta tana goge hawayen jin maganar maman a kanta. Dole yau ta kawo ƙarshen matsalar nan. Zama ta yi a gefen gadon tana ƙare mata kallo. Rayuwa fa kullum sauyi take Salma, amma banda taku. Ni dai ban taɓa cin karo da kulafucin ɗa namiji irin naki ba. Wata 4 ba kwana 4 ba ne Salma. Lokaci yayi da zaki ci gaba da rayuwarki, ki manta da kashin Jafar. Ki ɗauka rabon Mimi kawai ya haɗa ku, ki manta da rayuwar da don ta wuce. Ki fuskanci zahiri a rayuwar gaba Salma. Faɗa mama ke ta mata tana kuka, ta ya za ta mance Jafar? Ta ya za ta mance zaman su? Soyayyarta da Jafar haɗi ne na Allah a ganinta, ba wai wani rabon Mimi ba. In har Jafar na bata haushi bai wuce yadda ya danƙara mata sanki ba, ba ji ba gani. Amma bacin hakan tabbas da sama da Jafar ba sama da Jafar a zuciyarta kawo yanzu. Na san da kin gama iddar ki sarai. Da sauri ta kallo mama da tsananin mamaki, kai maman ta kaɗa mata. Tunda kika zo gidan nan na fuskanci da ke Salma, kin gama idda tun wata 3 da suka wuce. Ƙasa kai ta yi da kai tana goge hawaye. Ta san mama gaskiya ta faɗa, don shayarwa bai hana ta period ba. Na san ma hakan ne Salma, yanzu abin da nake so da ke shine ki fara fita, don saki ba ta kaba ba ce, ba zai yiwu ki ta zama a gida ba kamar matar kulle. Tun yanzu za ki fara fuskantar ci gaban rayuwa, ba na son musu ko taurin kai Salma. A zuwan nan daga gunki, dole komai na ce ki yi, ki yi, kina ji na ko? Shikenan kuma ta faru ta ƙare, wai amma mai dami ɗaya sata. Shikenan ta shiga sahu, yanzu sai jiran bazawarai. Kuka ta sa mai sauti yi take ba ƙaƙƙauta har ta kular da mama ta bar lallashi ta hau sababi. Dole kam in dai ta yarda da ƙaddara ta mai da komai ba komai ba ne. Dole ta daina yaudarar zuciyarta tana biya zancen Jafar a kullum akan tashi ce shi kaɗai. Hannu ta sa ta share hawayenta kan ta gyara zama. Na yi shirya bin umarninki mama, matuƙar bai saɓa shari'a ba. Baki mama ta washe. Ko kefa yanzu na ji batu, ko kefa Salma. Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi. Sosai ta ga farin cikin mama. Washe gari da dare bayan Abba ya dawo ta je gunshi suna zaune da mama. Ya yi mamakin sauyawar ta farar ɗaya, shi ma sai murmushi yake mata. Abba zama ya gyara da murmushi ya amsa, Abba makaranta nake son shiga dama. Da sauri mama ta kallo ta, ji za ta kwafsa musu kuma wai makaranta. Baki ya washe don murna, to Salma kin yi tunani mai kyau, Allah ya sa a shiga a sa'a. Kai ƙasa ta ce amin Abba. An jima ina son zan kwaso akwatuna na a gidan Abba Mimi, ko da 'yar maƙota ne. Kai ya kaɗa mata. A'a ki bari zan mashi Jafar ɗin magana zai kawo miki har gida. Sosai suka yi fira mama na jin su bata ce ƙala ba. Tana shiga ɗaki maman ta bi ta. Ya zaki min haka Salma? Wace makaranta kuma ana zaune lafiya? Shiru ta yi. Sai da ta gama kan ta ce ba abin da karatunta zai tsare mata. Ta yi haƙuri ta san zai mantar da wasu abubuwan. Ba don taso ba ta yarda ta gama da mama saura Jafar. Washe gari Abba da kanshi ya samu Jafar ɗin a shago duk da yayi jim.
Daga baya ya tuna da wannan ne damar shi na ganin Salma a yau don tuna mata da alƙawarin shi. Da yamma kuwa ya sa Garba ya kwaso mata akwatunanta da sauran sabbin kayanta marar ɗinki. Da sallama ya shigo gidan, ya kuwa taka babbar sa'a mama bata nan. Tsaye yayi ganin Salman tsaye a gaban famfo, Mimi na mata kukan kunu, tana ɗauraye murfin fidan. Sam baki da jimirin yunwa Mimi, ki min haƙuri yanzu zan. Ita ma shirin ta yi don jin sallamar shi. Da ɗan rarrafe da tafiyar da bata yi ƙwari ba ta nufi gun Abban da murna. Ganin Mimin ne ya sa shi dawo da hankalin shi kanta. Sama yayi da ita kamar kullum suna dariya. A hankali ta rufe idonta tana jin zuciyarta na bugawa da sauri. Kusan wata 2 rabon ta da ta sa shi a idonta. Jin takun shi na kusanto ta ya sa ta juyo da sauri tare da haɗiye hawayenta. Ya sauya mata duk ba gyara, har wata ƙasun ba ya haɗa ta dole ta rashin gyara fuska. Da tsananin murnar ganin ta ya ƙaro sosai washe baki yake. Da sauri ta baya ganin abin da yake shirin yi, ta yi gun tabarma ta ɗauko, sai ya bi ta da kallo baki sake. Tabbas Salma bata kewar shi kamar yadda ya mato a kewarta ba. Ko irin ɗokin nan na ganin shi tsawon lokaci haka ba ta yi. Dan dukan da Mimi take mishi ne yasa ya kallo ta. Da hannu take nuna mishi kan fidan da ke hannun Salma. Kan tabarmar ya nufa tare da zama, so yake sai ya fassara yanayin Salma, shi yasa yake ta kallon ta. Fidan ta miƙa wa Mimi tana ɗan satar kallon shi kan ta kau da kai ta ce, "Ina wuni?" Shiru ya yi mata sai ta ɗan kallo shi cikin ido, shi ma ita yake kallo. Ba za ta iya kallon ƙwayar idon shi ba, za ta caza mata matsala. Da sauri ta ƙara ɗauke kai tana maimaita gaisuwar. "Me yasa kwana biyu ba kya ɗaukan kira na Salma? Ba kya ban amsa ko na miki text?" Gefe ta ƙara yi da kanta tana kallon wani waje kan ta ce, "Ban gani ba ne." Da mamaki yake kallon yadda ta yi maganar cikin nuna ko in kula. "Salma, kin daina sona ne yanzu? Kin daina sona ko Salma?" Yadda ya maganar ya sa jin wani iri da ɗan tausayin shi. Da jihadi ta juyo ido cike da ƙwalla. "Ya Jafar, ya dace mu fuskanci zahiri fa yanzu, mu daina yaudarar kanmu don komai ya afku. Dole na yi aure ka sani. Ban maka alƙawarin zama ba aure ba, ba zan maka alƙawarin ƙin kula wani ba. Yanzu haka karatu zan koma, ka ɗauka rayuwar da ta shuɗe a mafarki muka yi ta. Yanzu mun farka. Dole akwai ci gaba a rayuwa, ka yi haƙuri, amma ba ni da alaƙa da ɗaukan kiranka yanzu. Ka manta Salma, dan Allah ka manta Salma, mu fuskanci rayuwar gaba." Kai ta kyautar tana goge hawaye. Shi sam kallonta kawai yake ba ko ƙiftawa. "Kenan kina nufin son da nake miki ƙarya ne? Soyayyar mu hasashe ce Salma, zaman mu da rayuwar auren mu wasa ne? Kina nufin Mimi ma mafarki ce?" Da fusata yake tambayar ta, kai kawai take girgiza mishi tana hawaye. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu.
Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe sai ka danna alaman ƙararrawa. Domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.